A yau 30 ga watan Rajab, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya dace da 14 ga watan uku, shekara ta 2021 miladiya. Muna darasi na 92 a cikin wannan littafi mai albarka na Muktasaru Zadul Ma'ad na Sheikh Adda'watul Islamiyya Muhammadu ibn Abdul Wahab. Muna cikin wato babi da yake magana akan shiryar manzon Allah sallallahu alaihi dangane da yaƙuƙuka da jihadi da ya je. To yau za mu tashi menene malamai magabata na ƙwarai suka fassara ma'anar jihadi da shi. Wa tulifat ibaratu salafi fi haqqil jihadi, فقال ابن عباس: هو استفراغ الطاقة فيه وألا يخاف في الله لومة لائم. وقال ابن المبارك: هو مجاهدة النفس والهوى. ولم يصب من قال إن الآيتين منسوختان لظنه تضمنهما ما لا يطاق، وحق تقاته وحق جهاده هو ما يطيقه كل عبد في نفسه، وذلك يختلف باختلاف أحوال المكلفين. وتأمل كيف عقب الأمر بذلك بقوله: هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، والحرج الضيق. وقال صلى الله عليه وسلم: بعثت بالحنيفية السمحة، فهي حنيفية في التوحيد سمحة في العمل. وقد وسع الله سبحانه وتعالى على عباده غاية التوسعة في دينه ورزقه وعفوه ومغفرته.
ما دامت الروح في الجسد، وجعل لكل سيئة كفارة، وجعل لكل ما حرم عليهم
عوضا من الحلال، وجعل لكل أسر يمتحنهم به يسرا، يسرا قبله ويسرا بعده، فكيف يكلفهم ما لا يسعهم فضلا عما لا يطيقونه؟ ما لا يتي أنسى مساباني na ibarat, ibara ibara, ma'anoni na jihadi daga malamai magabata. Ibn Abbas ya ce abinda ake nufi da jihad shine istifrahu at-taqa fihi, wato mutum ya zuba dukkan abin da zai iya yi, iya ƙoƙarinka, ƙarfinka da fawarka da jarintarka, duk abin da za ka iya yi ka bayar don ka tsayar da kalmar Allah, kuma baka jin tsoron zargin mai zargi. Wannan shine jihadi, istifraghu at-taqatu fihi wa alla yukhafa fillahi lawmata la'im. Mutumin da ya zamanto a wajen faɗar gaskiya baya jin tsoron zargin mai zargi ko sukan mai suka a yayin da zai faɗi gaskiya, to wannan mujahidi ne sosai, in ji Ibn Abbas. Kuma mutum ya yi iya ƙarfinsa, duk wata taƙa, wato dama, iko, opportunity da kake da shi, to ka yi shi, ka bayar da shi wajen tabbatar da gaskiya da hanyar Allah. Abdullahi ibn Mubarak ya ce jihadi shine mutum ya yaƙi zuciyarsa, ya yaƙi son zuciya, ya yaƙi ransa da son zuciya, shine mujahadatun nafsi wal hawa. Qur'ani ce innan nafsa la'ammaratun bisu, ran mutum wato rai ne wato mai yawan umartar mutum da mummunan abu. To sai ka yi ƙoƙari ka yaƙi son zuciyarka. Sannan kuma alhawa ɗin nan, son zuciyar nan da ake magana, babban shaidani ne a cikin ran mutum. To wanda ya yaƙi wannan, ya fi ƙarfin ransa, ya fi ƙarfin son zuciyarsa, to shine mujahidi, in ji Abdullahi ibn Mubarak. To wannan shine kaɗan daga cikin maganganun malamai mai ake nufi da jihadi. Idan kun fahimci wannan karatun kenan, ba kamar yadda muke fahimta in an ce jihadi ana nufin mutum ya ɗauki makami ya je kashe wani ba. Da yawa yawan mutane an ce jihadi jihadi sai su ɗauka abin da ake nufi kenan. To amma ilimi ya nuna ba shi kaɗai ne abin da ake nufi ba.
Yanzu ko munan a yaren mu Hausa, in mutum yana da ƙoƙari akan ibada, ƙoƙari akan mu'amala, ƙoƙari akan kaza, sai ka ji ana aka ai wani ai mujahidi ne. Kenan ana nufin mai ƙoƙari a wajen ibada. To duk yana iya ɗaukan ma'anar jihadi. Ibn Qayyim yake cewa wanda ya ce ayoyin nan da muka karanta a baya a satin da ya wuce ayoyi ne mansukhai, to bai yi daidai ba kuma bai dace ba. Ayoyin da suke magana akan haqqa tuqatihi da kuma haqqu jihadihi, wajahidu fillahi, ku yi jihadi saboda Allah, kuma da can inda Allah ce haƙiƙanin jihadi, da kuma can inda Allah ce ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa. Wasu malamai suka ce yau ai wannan ayar ai sokakkiya ne, ko ayoyin sokakku ne, saboda ayoyin suna ɗauke da abin da mutum bai zai iya yi ba. Waye ya isa yi jihadi haƙƙa jihadihi, haƙiƙanin jihadi yadda Allah yake son sa, waye isa yayi? Suka ce babu. Sannan waye isa ya ji tsoron Allah ya yi taƙawa haƙiƙanin yadda Allah yake so a ji tsoronsa, waye isa yi wannan? Suka ce babu. Su a tunaninsu da aka ce haƙƙa tuƙatihi, to wai ka ji tsoron Allah haƙiƙanin ƙarshe iyayen da Allah yake nufi, haka shi ma jihadi, wadda kuma gaskiya ba haka ba ne. Malam yake cewa a wa haqqu tuqatihi wa haqqu jihadihi. Wannan haqqu tuqatihi da kuma haqqu jihadihi shine huwa ma yutiquhu kullu abdin fi nafsihi. Mutum bawa yayi abin da zai iya yi a ransa, shine haqqa tuqatihi. Wattaqullaha haqqa tuqatihi, kayi iya abin da zaka iya yi, ba kamar yadda ake fassarawa ba. Kenan ana nufin kowa yayi iya daidai gwargwadonsa. Yanzu kaga imani malam mataki mataki ne, kowa da irin nasa. Wani zaka ga nasa ya fi na wani, gashi garin su ɗaya, unguwar su ɗaya, suna tare suna mu'amala, amma kuma sai ka ga imanin wani ya fi na wani. Wani kai daman daga ganin sa ma aka haɗa ka da shi kawai ka san ya fi ka kawai, tun a nan duniya ma ka sallama kawai. Wani daga yadda kake yake da taƙarrubi zuwa ga Ubangiji, yawan ibada, yawan azumi, yawan nafila, yawan karatun Qur'ani, kai ka san yafi ƙarfinka. Kamar yadda kuma riga kowa ake auna masa daidai gwargwadonsa, to ita ma haka ta kawai take, haƙƙa tukatihi din kenan, haƙƙa jihadihi din shi ma. Kamar yadda ko abinci ne kowa ba yana cin iya yadda zai ishe shi ba, in sadaka ce kowa na iya yadda imanin sai masa, to shine ma'ana haƙƙa jihadihi din kenan, ba yadda waɗancan suka fahimta ba. Kenan ayoyin ba saukakku ba ne, in ji Ibn al-Qayyim. Wa dhalika yaktalifu bi ikhtilafi ahwal al-mukallafin. Yace wannan yana akwai bambanci dangane da hali na baligai mukallafai, kowa da irin abin da yake iya yi ko shikenan, shine abin da ake nufi. Yanzu wani zai tashi wallahi malam tun ƙarfe 2 zai ta sallah, in Allah ya sa da bai zai gaji ba, ya ta sallah yana karanta Qur'ani, ya ta sallah yana karanta Qur'ani, bai zai tsaya ba sai ya ji as-salatu khairun minan nawmi. Iyakaci abin da zai kawai ya dawo gida bayan asuba ya dan kwanta, duk inda ƙarfe 7 8 sai ya tashi ya gama ya tafi harkar nema, kuma gobe ma biyu fa ƙarfe 2. Wani kuma gaskiya ko mari za a daura masa a jashi ba zai tashi ƙarfe 2 ba, ba zai iya ba. Wani zaga 3 yake tashi, wani 4, wani dan alallaba ne ma sai 4:30, bai fi saura minti 30 ma alfijir yake to ba, zai taba na 30 ɗinsa ya ƙarasa masallaci. Haka tukati ɗinsa kenan. Kamar yadda an zo ba da sadaka, wani sai ya ɗauki miliyan 1000 ya bayar, wani kuma 1000 zai bayar. Haka tukati ɗinsa kenan. To shi ne ma'ana haka tukati. Kamar yadda ita ma aljanna ɗin kowa da matsayinsa ko yawwa, iya ibada ka iya aljanna ka. Yanzu za ka je aljanna ka tarar da wani ɗan uwanka ne ko abokinka ne, aljannarsa da taka nisan su ya kai tsakanin sama da ƙasa, amma a duniya kuka rayu da shi lokaci guda. To haka tukati ɗinsa kenan. To tunda kowa ya yadda wani yana fifikon wani, A cikin dukkan mu'amaloli. To haka a cikin tsoron Allah, haka a cikin ibada, haka a cikin sadaka, haka a cikin kaza, wani ya fi wani. Ina fatan kuna ganewa. Jayyid. Wa dhalika yaktalifu bi ikhtilafi ahwal al-mukallafin. Yace ka lura da yadda Allah ya kawo a ƙarshen ayar, kaifa aqaba al-amra bi dhalika bi qawli huwa ijtabakum. Allah shi ya zaɓe ku, ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya muku kunci a addinin ku ba. Ba magana kuntatawa, duk abin da ka ji kunci wallahi ba karantar annabi ba ne. Addini sauƙi ne da shi. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah bai sa muku kunci ba, kowa ya iya abin da zai iya. Yanzu wani azumi yake siya mu Dauda, kana yasumu yawman yuftir yawma, yayi yau gobe sha, yayi yau gobe sha ko. Wani kuma sai Litinin yayi, Alhamis yayi, haka yake yi. Wani kuma haka ma baya iya yi, shi yana jiran fararen kwanaki, ayyamul bidi, 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata yake yi, a wata sun ishe shi, ko ba ka ba ne ba. Wani kuma ma baya yi sai in ya samu wata munasaba, an ce a akwai azumin Ashura, a ko na Tasu'a, ko azumin Arfa, ko azumin a cikin watan Almuharram, ko wane ne, wani sai wannan yake yi. Wani kuma ɗabi'arsa idan ma baya yin azumin nan na nafila ji yake kamar bai da lafiya. Malam, akwai wanda Allah ya hore musu, ya Allah ka samu a cikinsu. Azumi dai, in dai ayi azumi ne a samu lada, Allah ya hore musu, jikin ya saba gaba ɗaya. Saboda ka shi cin abinci da rana ma lokacin bako ne a gare shi kawai. Wani kuma bala'in wahala yake sha, duk ranar da ya azumin Litinin ko Alhamis, to duk abokanan sai sun gane cewa wani lafiya ce, kai ka raba ka bari, wallahi yau azumi ne. A gigice yake, da ka gan shi zaka yadda ka san an koro akuya daga daji, a firgice, saboda bai saba ba, jikin bai ɗauka ba. Wani ko ya riga normal, komai kuma zai ba abin da bai zai yi ba, komai yana yin mu'amalolinsa na aikin ƙarfi, aikin wahala, amma wallahi yana azumi. Akwai su a cikin mata, akwai su a cikin maza, rabo ne. Wannan shine haqqa tuqatihi da haqqu jihadihi. Wal haraj da Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, al haraju ad-dhiqu. Jama'a, babu kunci a addini, babu kuntatawa. Shi yasa annabi ya ce a hadisi, bu'istu bil hanifiyati as-samha, an turo ne da addini wanda yake ya kauce wa dukkan addini wanda yake ba na daidai ba, kuma addini ne as-samha, mai sauƙi. Hadisin asalinsa mai rauni ne, Imam Ahmad ya ruwaito shi da Imam Tabarani, hadisin Abi Umama, Allah ya yarda da shi. Imam al-Haisami ya faɗa cikin Majma'i Zawaid, akwai wani mutum mai suna Ali bin Yazid al-Alhani, da'if ne. Khatib al-Baghdadi ya ruwaito shi riwayar Jabir bin Abdullah, shi ma da isnadi wanda yake mai rauni, amma ma'anarsa wasu hadisan suna goyon bayan shi cewa addinin Allah addini ne mai sauƙi, babu kuntatawa. Hanifiya ne fi tauhid, a cikin tauhidi, samhatun fil amali. Addinin musulunci ya kauce duk wani addini wanda ba daidai ba a babi na tauhidi, shine yake kan daidai, sauƙi kuma wajen aiki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙa wa bayansa, wassa Allahu ala ibadihi ghayat at-tawsi'ati fi dinihi, matuƙar yalwatawa a cikin addininsa, a wajen arziki, a wajen afuwarsa, a wajen gafararsa, rizqihi wa afwihi wa magfirati. Allah ya shimfiɗa wa bayi tuba, wa basata alaihim tauba ma damatir ruhu fil jasadi, matuƙar akwai rai a gangan jiki to akwai tuba. Kaga sauƙi kenan. Kullum in dai da rai a gangan jikinka, insha Allah, in dai ba ƙofar tuba aka rufe ba, to za ka yi ta tuba. Duk abin da mutum ya je yanka na kuskure na tsiya, sai ya zo ya ɗaga hannu, sai Allah ya yafe masa. Kaga ai maganar sam'a din ya bayyana, saukin addini. Kuma tuban nan ba tonar rijiya ba ne, tuban nan ba faskare ba ne, tuban nan ba wani aiki ne mai wahala ba. Da bakinka ne zaka buɗe ka ce Allah ka yafe min kaza, na yi kaza, Allah ka yi min afuwa, shikenan. To wannan duk yana fassara mana addinin mu addini ne mai sauƙi. Duk wanda kaga an bashi wani zikiri ko wani salati ko wata ibada mai nauyi yake ta yi yana wahala, to ka tabbatar ba annabi ne ya bayar ba. Duk zikirin annabi sauƙi ne, yawanci 170, 10, 11, 25, haka yake bayarwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Kana cikin nishadi za ka yi, illa ya rage ga himmarka da ƙoƙarinka, wani abun ka ta maimaitawa don ka samu lada mai yawa. Hadisin da na gani ma ya kawo wani zikiri mai tsawo, shine hadisin da yake magana akan Allah yana ba mutum lada na zikiri iya adadin, wato ba ni sunan shi, in yayi zikiri adadin gaban jikinsa. To kaga wannan gaban jiki suna da yawa. To amma ban da shi, da wahala kaga wani hadisi wai annabi ya ce wai wani ya zikiri wai 1000 ko ya zikiri miliyan, ko mutum ya je ya kama ambaton Allah har ya haukace. Na taɓa gaya muku, mun taɓa zuwa gidan masu taɓuwar hankali a nan garin Kano, gidan gajiyayyu ake cewa in an ce, amma ana kinaya ne, mahaukata ne a cikin gidan, amma ba a cewa mahaukata, ba daidai ba ne, ba daɗi, sai a ce gidan gajiyayyu. Muka je muka tarar da wani bawan Allah da carbi a wuyansa, kwana yake yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la, yana haka, yana kada kai, ya tsalle ya yi rawa, ya tsalle ya yi rawa, ya hana kowa bacci. Ya taɓu, ya taɓu, sai in bacci ya fisge shi a dole, shi ma na farkawa. Duk gidan haka ya cika gidan, har ma an saba da shi kawai zakiru. Muna zuwa, shugaban gidan ya ce yawwa akarmakalla, irin ya karɓe mu, sannun ku da zuwa, ya ƙoƙari, ya aiki, alhamdulillah. Da Allah malam ina da jawabi. Na ce to bismillah. Ya ce dan Allah malam, kuna ƙoƙari, Allah saka muku da alkhairi, amma da Allah zikirin nan ku rinka ba wa mutane wanda hankalinsu zai ɗauka. Wallahi tallahi, ya ce ku rinka ba mutane wanda hankalinsu zai ɗauka. Ya ce wallahi I'm very sorry. Ya ce wallahi yanzu kaga wancan, wallahi zikirin aka ba shi yayyawa, wallahi malam ya masa yawa. Ku kuna da ƙarfin imani, mabiya ba lallai suna da shi ba. Na ce kaga malam, ni ba na cikin layin masu raba wannan zikirin. Mu muna cewa ai na annabi ne, su kuma cewa suke yi idan an yi miliyan kaza za a shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da manzon Allah, ko za ka fi annabawa guda 70. A baka wani zikiri a ce wai kafi wai annabawa 70,000, wai ko guda 70 ko guda kaza da sauransu. Na ce gaskiya ba daidai ba ne, kuskure ne, ba ma cikin waɗanda suke ba da wannan zikirai. Da ka fahimta abun wato babi babi ne, fasali fasali ne, wato jiha jiha ce, ƙofa ƙofa ne. Ya ta godiya, ya shi ya ɗauka kawai irin da tana ma'aikaci ne na gwamnati, gani yake malaman addini suka cuta daɗin, ana ta cuta, ana ta cewa ka gani ana ba mutane abubuwa ya haukatar da su kaza kaza. Ai shi kansa tsoron Allah nan mataki mataki ne da sauransu. To shi dai ban sani ba, ina jin ba zikirin kaɗai suka bashi ba, sun haɗa mai da 'yan ƙwayoyi, ya haɗa da su ƙwarai da gaske. Tunda akwai wanda ake sa su yi ta tsalle-tsalle, suna ta dukan ƙirji, suna ta birgima, suna ta waye da sauransu. Kaga ai ba hankali a ciki. Wannan ba ambaton Allah ba ne wanda shari'a ta ce a yi. Idan kana so ka ambaci Allah na shari'a na gaskiya, ba sai ka gaya mana ba za ka yi, ba sai ka gaya duniya ba za ka yi. Je ka ɗakinka, ka gida a gefe, ka rufe ɗakinka, ka ta yi kana ambaton Allah, ba wanda yake ji, ko matarka ba za ta ji ba. To wannan shine imani, wannan shine takawa. Amma mutum yanzu yana jan carbi a idan mutane, yana ta ja, yana ta buɗe baki, yana ta maimaita, wannan ai riya ne. Ai kana nuna duniya cewa kana yi ne. To ina ruwan wani da naka, inda kowa aljannarsa daban. To ballantana adadi da ake ba wa mutane a ce ka je kai miliyan kaza, zikiri miliyan kaza, salati miliyan kaza, tasbihi miliyan kaza. Wallahi wannan duk ba daga bakin annabi ba ne, ba daga bakin annabi ba ne ba. Majority, mafi rinjayen zikiran da manzon Allah ya bayar ba sa wuce 100. Ba a ce kai kar ka yi ya wuce 100 ba, ba a ce ba. A raɗin kanka za ka iya yi ko nawa ne ma, amma in dai wanda aka ba da umarni a yi ne, to na annabi ba ya wuce 100, sallallahu alaihi wasallama. To kenan daga nan za ka iya ganowa wannan zikirin na annabi ne ko ba na annabi ne, sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qayyim ya ce a tuba Allah ya sauƙaƙa tuba, ya yalwata tuba in dai akwai rai a jikin mutum. Waje ala li kulli sayyi'atin kafara, kuma ya sanya dukkan mummunan aiki akwai kafara. In kai ƙarya akwai kafara, akwai abin da zaka warware, wato ko ka warware wannan laifi.
Kai tuba, ka nemi istighfari, ka nemi Allah ya yafe maka. Wa ja'ala li kulli ma harrama alaihim iwadan min al-halal. Allah ya haramta wa mutane wato abubuwa. Akwai abubuwan da Ubangiji tabaraka ta'ala ya haramta wa mutane, amma Allah da hikima irin tasa da ya haramta wa mutane kare sai ba su akuya. Da ya ce kar a ci alade sai ba da me? Sai ba da tinkiya. Ko ba ka ba ne? Duk abin da Allah ya haramta shi to sai kaga ya kawo canjin sa na halal. Shine waja'ala li kulli ma harrama alaihim iwadan min al halal. Da ya ce kar a yi zina, ha, sai ce a yi aure na sunna ko? Da ya ce kar a sha giya sai ya halatta shan zoɓo rodo da kunun zaki. Ba shi kenan ba? Komi komi da ka sani aka ce haram ne ka kawo, sai ka ga Allah ya ba da canjinsa. Da ya ce kar a yi sata sai ce ga hanya nan, ku je ku nemi arziki, ku tafi ku yi sana'a, ku je ku yi noma. Komi in dai Allah ya ce kar ka yi to ka abin nan. Da ya ce ku daina kallon matan mutane to sai halatta ma ka je ka kalli naka. Da ya hana ka kai ƙarya sai ce to ga gaskiya nan ka yi. Komi da ka sani. Da ya ce ka ɗauki zakka ka bayar, ka matsu ko ka ɗauki zakka ka bayar, sai ce kuma gashi nan cikin abin da ya baka kuma wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ya halatta ma ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka saka riga mai kyau, ka hau abin hawa mai kyau, ka gina gida mai kyau, ka ci duk abin da kake so na halal. Duk abin da Allah ya haramta to yana kawo mutane canji. Kaga wannan addini yana da sauƙi. Kuma dukkan wani kunci da Allah zai iya jarraban mutane da shi to sai ya kawo sauƙi a kafinsa, sauƙi a bayansa. Wa ja'ala li kulli usrin yamtahinuhum bihi yusran ba'da qablahu wa yusran ba'dahu. In Allah ya jarrabe ku jarrabawa ce da wani abu na kunci, to sai kaga sai ya kawo sauƙi kafin a shiga kuncin, sannan kuma sai ya kawo sauƙi, mana sai ya kawo sauƙi kafin a shiga kuncin, kuma sai ya kawo sauƙi bayan kuncin. To in haka ne Ubangiji yake, fa kaifa yukallifuhum ma la yasa'uhum fadlan amma la yutiqunahu. Ya zai dora musu abin da ba za su iya ba? Allah ya za a ya dora mutane abin da ba zai ishe su ba, ya ce su kawo abin da su ma ba su da shi, kuma ya za a iya dora mutane abin da ba za su iya ba? So da Allah ya ce ai sallah, ya duba ya ga za mu iya yin sallah ne. Da Allah ya ce mai azumi, ya duba ya ga za mu iya yin azumi ne. To wannan in kai wa Allah ko kai wa addini wannan fahimtar, to ka huta. Idan kuma kana ganin kamar akwai kunci, to imaninka ne mai rauni. Babu wani kunci a cikin addini. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Faslun. Idza Arafa hadha, idan har mutum ya gane wannan, fal jihadu ala arba maratib. Kenan jihadi martaba martaba guda huɗu ne. Akwai jihadun nafsi, ɗaya kenan, na yi muku bayani a baya, jihadin da za ka yaƙi zuciyarka. Wa jihadu shaitani, na biyu akwai jihadin da za ka yaƙi shaiɗan. Wa jihadul kuffari, akwai jihadin da za ka yaƙi kafirai. Wa jihadul munafiqina, akwai jihadin da za ka yaƙi munafikai. Waɗannan gidajen jama'a su ne kashe-kashen jihadi. Idan an zo ana magana jihadi, ba ana nufin abu ɗaya ba ne ba. Kun gani kamar yadda ya rarraba shi kashi-kashi, dalla-dalla. Akwai jihadu an-nafs, fara yaƙar kanka, ranka tukunna, zuciyarka ka fi ƙarfinta. Inna nafsa la'amaratun bisu. Sannan akwai na shaiɗan, shi ma jihadi ne. Sannan akwai na kafirai da aka fi sani, shi ma jihadi ne. Akwai kuma na munafukai, shi ma jihadi ne. Malam ya ce fa jihadun nafsi, yanzu zai fara fashin baki kenan. Jihadin da aka ce mutum ya yaƙi ransa, ya yaƙi zuciyarsa, shi ɗin ma arba'u maratib ne. Martaba nawa ne?
Hudu ne. Ahaduha an yujahidaha ala ta'allumil huda. Zan so ƴan uwa su fahimci wannan babban jihadi, ya ƴan uwana, ya mujahidun, jihadun nafs. Dan sai ka ci nasara akan wannan ran naka, shine zai baka kuwa imaniyya da zaka je ka tunkari kafirin. Ai yanzu duk ba mu da jihadun nafsi ne, shi yasa kafiran masu kare na mu, su ta kawo mana dokoki da ka'idoji, su ta azabtar da mu, sai abin da suka ga dama za mu yi. Ka yaƙi ranka. Ta yaya za ka yaƙi ranka? Ka fi ƙarfin zuciyarka. An yi jahidaha ala ta'allumil huda. Ka fi ƙarfin zuciyarka, ka sa ta koyi shirya. Kenan ka rinka zuwa makaranta. Yanzu dan Allah, 'yan uwana masoya, dan Allah, a cikin musulmi in ka kasa masu zuwa makaranta suna sauraron ilimi na addini, a cikin kashi 100, kashi nawa ne a garinku? Shi fa addinin nan jama'a ba a yin sa da jahilci, dole sai an je makaranta. To ka kwatanta cikin al'umma ka, mutum nawa ne suke zuwa makaranta saurari ilimi? Na biyu, mutum nawa ne ba makaranta suke zuwa su buɗe abin saurara su saurari karatu don a wayan musu da kai ko samu abin da za su ƙaru addini? Nawa ne rafkanannun da ake da su? Wani magani yake musuluncin nan kawai tunda ya tashi ya tarar da iyayensa da kakanni suna sallah, shi ma yana sallah. Wallahi akwai wanda zai zo ya rayu tun da yake bai taɓa zuwa makaranta ba, kuma har ya mutu ba zai je makaranta ba, kuma wai shi yana jin cewa shi musulmi ne. Mai zuwa makaranta ya nemi ilimi ana ganin bai da aikin yi, a'a ba ƙauye ne, a'a bai da lokaci, wannan lokaci ne ya masa yawa, ko na makamancin wannan. To ka ji jihadun nafsi, an tujahida nafsaka ala ta'allumil huda. Ka yaƙi ranka, ka koya mata tilas ta je ta koyo shari'a. Ashe zuwa makaranta jihadi ne. Shi yasa abin tausayi ne, wani yana can daji yana riƙe da makami guda ɗaya, shi ya ɗauka kawai shine mujahidi. In dai a littattafai ne na musulunci, in dai a bayani ne na shari'a, to ga babban jihadi nan. Ka fara yaƙar zuciyarka, ka hana ta zina, ka hana ta sata, ka hana ta caca, kuma ka takura mata ta je makaranta ta yi ilimi. Zuwa makaranta ma jihadi ne. Na biyu, alal amali bihi ba'da ilmihi. Ka takura wa kanka ya yi aiki da abin da ya sani, zuciyar ta yi aiki da abin da ta sani na ilimi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya ilahi ya Allah, Allah ka yafe mana. Nawa ne suka karanta ba su yi aiki da abin da suka karanta ba? Wato ka gane, in ma ka yaƙi ran naka ka je makarantar, ba ka yaƙi zuciyar ka je makaranta ba, to akwai wani yaƙin kuma sai ka yaƙi zuciyarka kuma ka koya mata aiki da abin. Kullum kana zuwa makaranta ana cewa annabi yana sadaka, annabi yana taimakawa, amma ba ka iya yi. Sai yaushe za ka yi? Sai ka mutu. Akwai wanda a ransa fa baya tunanin cewa akwai ana buƙatar ya rinka yin sadaka, shi ji yake sadaka sai wani babban attajiri mai kuɗi. Kuma ka sani an gaya maka a ilimi, sahabbai sukan je mutum last card ɗinsa, abin da ya mallaka a duniya, ya zo ya ɗauko ya bayar, ya ce gashi nan saboda Allah. Imani wani baya yi, wallahi wani ko sadakar kosai baya yi. Kuma kai ka tambayi kanka tsakaninka da Allah, ga ka ga ina kallon ka, sau nawa ka taɓa yin sadaka? Dan ₦5 ɗin da ake bawa mai bara ko wanda yake neman taimako ba ka iya bayarwa, ba ka iya zare wani abu ka je ka ba wani. Kai ba abinci kake saya kake ba wasu ba, kai ba rigar kake cirewa kake ba wani sadaka ba, kai a kasuwarka ba zuwa kake kana ware wani abu kana ba wani ba. Kai kullum a rayuwarka sai dai ka tara, ka tara, ka riƙe. Almajiri watakila kai ba aure ma kai ba, ballanta a ce kana da mata da kake ciyar da ita kana samun ladar sadaka. Ba marayu aka bar maka kana musu hidima, kana neman musu kuɗi kana ciyar da su a gida ba, ba ka yi. Kawai kana rayuwa. To me kake yi? Kana jin ba abin ka bashin ka ba wani sadaka?
Duk ayoyin da suke magana akan sadaka da ayoyin da suke magana akan kyautatawa da infaki da hadisan da suke magana akan taimakon wani, kai baya kanka? Kana ganin mutum zai zo, watakila kana mota, da ka gan shi ka san yana cikin yunwa da talauci, ga ₦50 kana da ita, wallahi ba ka iya ɗauka ka bashi ka ce ga saboda Allah ba, ba za ka iya ba, don baka saba ba. To baya yi. Kuma musamman ustazai masu addini, da mutum ya ga ya zama Ustaz, ƙwarai kuwa, da mutum ya ga ya zama Ustaz sai ya ɗauka cewa irin waɗannan abubuwan ba sa kansa. Ustaz na hakika shine wanda yake a gaba gaba wajen ciyarwa da taimakawa. Yan uwanka suna yabanka saboda kana da kyauta, kuma abun hannunka baya rufe maka ido. Amma ka tsaye da gemu, ka tsaye da kayan gemu, kai ne dan makaranta, kai ne dan kaza, amma baka iya bayarwa. Kuma khairu sadaqa, yana daga cikin mafi alkhairin sadaka shine juhdul muqil, wanda bayi da shi ya dage dan abin da bayi da shi din. Kana da ₦50 ne, fasa ta ka ɗauki 10 ka bayar ko 20 ka bayar. 500 ce da kai, ka daure, watakila an zo neman taimako, ka zari 10 ka bayar ko ka zari 50 ka bayar ko ka ba da 100. In wannan yar sadakar karamar ba ta ba ka iya yin ta, wallahi idan ka girmama Allah ya tara ma arziki, ba za ka iya yin babbar ba. Ai ga sunan muna ganin attajiran suna da kuɗi na fitar hankali, ga dukiya na tashin hankali, amma wallahi malam ba sa iya cirewa su ba wani. Wataƙila ɗan uwanka haka yake, wataƙila yayanka haka yake, wataƙila abokinka haka yake, wataƙila abokin babanka ko kuma yayan babanka ko kuma ƙanin mahaifiyarka ko kuma yayan mahaifiyarka, wataƙila haka yake, matsolo ne, ga dukiya ta fitar hankali, ga kadarori, amma da wahala ka ga ya ba wani taimako, baya yi. ‘Ya'yansa ma a dole ne yake yin cefane suke ci, amma kaga ya zare kuɗi ya ba wani, ko ya ɗauki nauyin wani maraya, ko ya taimaka wani gajiyayye, baya yi. Kuma amma ga dukiyar ya samu, kaga wannan bai more ba. Wanda ya more wa kuɗi, ya more wa dukiya, shine wanda yake ci ya more, sannan ya ɗauke ta ya ba wani shi ma ya more. Haka ake yi. Kuma abin tausayi, abin tausayi, akram kalla, abin tausayi, abin bakin ciki malam, wanda zai zo ya tara duniya bai ba wa wani ba, bai taimaki wani ba, zai ga tasku da bakin ciki kafin ya mutu. Wallahi ina gaya muku wannan, duk mutumin da Allah ya tara masa arziki, ya tara masa yalwar dukiya, bai taimaki mutane ba, bai yi wa mutane abin da ya kamata ya musu ba, kafin ya mutu sai ya ga bakin ciki. Babban bakin ciki kuma bayan ya kwanta a kabari, babban tashin hankali da bala'i kuma ranar kiyama da aka yi hisabi. Kuɗi ba su da amfani idan mutum ya tara su bai aikin Allah da su ba. Kuma an ce aikin Allah ba sai lalle gina masallaci ba, ba sai lalle gina makaranta ba, taimakon makota ma aikin Allah ne, taimakon abokananka ma aikin Allah ne. Ka tashi mu yi tsalle-tsalle da kai da guje-guje da kai, duk rashin mutuncin a yarinta ba tsayar da baka yi ba. Yanzu Allah ya zo ya ɗaga ka ya baka arziki, amma ko mutum ɗaya a cikin abokananka baka kirawo shi ka sa shi a inuwar da Allah ya maka ba, ko direba ka ɗauke shi, ko masinja ka ɗauke shi, ka buɗe kamfani a can, ka buɗe kamfani a can, ka buɗe kaza a can, kana da harkoki a ƙasar kaza. Wasu fa saboda wadatar su da arziki, wallahi wuri wuri suke da shi a ƙasashe. Yana da shi a Canada, yana gurin harkar business ɗinsa a Ghana, yana da shi a Togo, yana da shi a ina ne, yana da shi a bare iya ɗaukan abokanansa ko ƴan uwansa ya kai su ya taimaka musu ba, sai dai ya ɗauki ƴan ƙasar su yi ta cutarsa. Wani ya tara dukiya, akaram kalla, wani ne yake ban labari, mun yi karatu, yake gaya mun, yace malam ai abin da ka faɗa ai gaskiya ne. Nace ƙwarai kuwa, muna fatan mu faɗi gaskiya. Yace wallahi wani attajiri ne malam ya tara dukiya na fitar hankali, ya tara dukiya, ya gina gida unguwa guda, gidansa unguwa, ka san unguwa ko? Unguwa guda, hadda run about na mota. Kwarai kuwa, ƙwarai, in ka shiga inda ka kasuwa da wani shop shop haka da wani abin da sauransu. Wannan matar ga ɓangarenta da ita da danginta da iyalanta da waye da sauransu, da 'ya'yanta da ƙannanta da waye, duk wanda ɗan cin arziki da ta kawo. Wannan ma haka, wannan ma haka, shi ma ga can duniyarsa gaba ɗaya. Amma wallahi malam kafin ya mutu sai da ɗansa ya zo ya ɗauki bindiga, ɗansa da ya tura shi ya je ƙasar Turawa ya yi karatu, ya yi boko. Da ya je ya yi bokon ya dawo, ya ga fa abubuwa ba sa tafiya, ba a sake masa kuɗin nan, ga dukiya yana gani amma baya samu. Tunda an koya masa ya je ƙasar Tsageru marasa hankali, marasa kunya. Ya ɗauko bindiga ya shimfiɗa mai takarda, ya ce ga sunan waɗannan, ko ka yi min waɗannan ko in tashe ka daga duniya gaba ɗaya. Wallahi malam, wanda aka yi wannan, wanda ya wani abu ya san waye aka yi wannan. Haka ya bashi haƙuri, ya ce za a yi abu kaza, to eh za a yi abu kaza fa, eh ma za a yi abu kaza fa, za a yi. Da bindiga yana riƙe da ita. Wannan fa ɗansa da ya haifa, kuma sai da ya biya mai buƙatar, saboda ya fi ɗan kwaɗayin duniyar. Ai ya fi shi son ya zauna a duniya, shi da ya ɗanɗana kuɗin ya ji daɗin su. Da baƙin cikin wannan ɗan ya mutu, daga nan zuciyar ta buga. Ya biya mai buƙatar, amma kuma zuciyar ta buga. A ce ɗanka ya sa ka a gaba ya ce zai harbe ka, kuma da ya tashi ya yunkura ya ce kaza, buge shi zai yi, ya harbe shi, kuma a raba gadon da shi. Yanzu akwai baƙin cikin da ya wuce wannan? Sai ga gidan da aka gina aka kashe wannan miliyoyin kuɗin, an zo dillalai suna ta facaka da shi, an kekketa shi, komai ya ƙare. Malam, wasu suna ɓata lokaci su tara duniya da yawa, amma in sun mutu kuma nan da nan ake halakar da abin da suka tara, ko miliyan taɓa sama ne. Babu kuɗin tausayi, babu kuɗin damuwa irin kuɗin gado da mutum ya tara su, ya tara su, ya mutu ya basu. Nan da nan in an zo raba su, yanzu ake ɓalla su, yanzu suke lalacewa. Yanzu kaga shi bai ci ba, shi bai taimaki abokanansa ba, shi bai taimaki yan uwansa ba, ya mutu ya bar dukiyar, kuma wanda suka ci gadon kuma duk tsiyar da suka yi da dukiyar kuma sai an mai tambaya akai. Wani ya zo ya aure yar wannan jar matar taka, ya aure ta. Wallahi kana can kabari suna baka kashi, dukiyar da ka wahala a kanta baka more mata ba, wasu kuma suna more mata. Ku fahimci rayuwa ku huta. Duk wanda bai gane wannan duniyar ba zai yi aikin banza a cikinta. Na sha faɗa ina maimaita, ko dan ban da kuɗi ne ko me da sauransu, ni dai gani nake kuɗi maganin su ka same su ka more musu a duniya. Allah kuwa, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka taimaki na kusa da kai, ka ji ko ka more su sosai da gaske. Allah wallahi, to me amfani kai ta zuwa su a banki? Ka gaya min, to me amfanin su lokacin da suke zaune a banki? Me amfanin su a wajen kai? Ga kanwar mahaifiyarka, ga kanin mahaifinka, ga danginka suna cikin yunwa, suna cikin talauci, ga unguwarku ba masallacin kirki, ga ba islamiyyar kirki, ba makarantar boko ta kirki, ga abokananka suna cikin talauci, kai kuma sai tarawa kake yi. Ka buɗe ɓangare a can a Ingila, ka buɗe a can, ka tara yadi kaza, kana da wani abun nan, wani sto a can baka ma san da shi ba, kana da kuma in Allah ya tashi bawa mutum dukiyar, wallahi wani lokacin lamarin Allah sai shi yi ta bunka maka, yi ta bunka maka, yi ta bunka maka, wani kuma sai ya fita yayi bara ya nemi abin da zai ci. Dukkan wannan kana da shi, baka iya zama ka lissafa abin da ka mallaka, amma kuma Allah bai baka zuciyar kashewa ba, ai ya zama aikin banza. Matanka Allah Allah suke ka mutu, wallahi wallahi ina tabbatar muku, Allah shine shaida, sai kaɗan daga cikinsu. Duk mutumin da ya tara dukiya ta kai iya dukiya, wallahi iyalansa ma ana dai son sa haka haka, amma ana duk ranar da ya mutu wallahi murna ake. Dan ni na san matar da mijinta ya tara, ya tara, ya tara, ya tara, ta san me ya tara, wallahi da aka zo ta'aziya, wance ina gajiya, lafiya, to Alhaji Allah ya yi lokaci, wallahi Alhaji lokaci ya yi, sai haƙuri, kaza kaza kaza. Da aka gama, aka gama kaza, ta gama tana ta gugguga dan abin a fuskar ta, kuma ba kuka take ba, ƙarya take. Da suka zo, wata daga cikin ƙawaye suka zo a soron ƙofar gida za a rubu, sai ta ce, sai suka ce shai ya kin more ba ne ke wallahi ta fa suka yi. Ƙawayenta suke gaya mata shayya kin more, wallahi zaki ja miliyoyi. Ta ce Allah ne yayi, wallahi ne ya bayar. Irin wannan su ƴan uwanta abokananta su suka zo suke suna faɗa. Kai kana kabari Alaji suna baka kashi, matarka tana buɗa, kana shirme. Me amfanin dukiya baka more mata ba? Ba ta da wani amfani wallahi. Kuma daga cikin morewa ka taimaki wani. In ga na taimake ka ta dalili na ka ci gaba, in ga na taimaka ma ta dalili na wani yayi arziki. Wannan shine dukiya mai amfani. Ba wai kawai kana ta tarawa, ka haɗa motoci suna ta haɗari ma, wata ma baka ma sani ba, wani ya kaza, wani ya kaza. Ana ba da labarin wani babban attajiri, bai sani ba, an ɗebi shekaru barkate, kullum wata Kullum wata a cikin ma'aikata akwai masu suka wadda suka buɗe wani indararo yana zubar da wasu miliyoyin kuɗi ba a san da su ba malam, saboda kuɗin yayi yawa, bai sani ba shekaru. Ina ma wannan miliyoyin da wani masallaci ake kai ko ta ƙungiya ta addini ake ta aikin Allah. Da nan muna ta fama har yanzu mutanenmu na ƙauye ba su da masallacin da za su yi sallah. In ka ga masallacin ƙauye musulmi, na rantse da Allah ya shekara 30 da ginawa ya dare gida biyu, sai taɓo ake ta masa, suna sallah a bukka. A je a musuluntar da mutane, babu inda za a sai musu yi sallah, babu. Amma ga kuɗi muna da shi da kadarori da masu kuɗi da waye waye da sauransu, amma ba masu zuciyar taimako. Da haka kiristoci suke tanka mana bakar maganar da suka ga dama, saboda su in sun je sun mai da mutum kirista to za su ɗauki nauyin karatunsa, za su kai shi kaza, za su gina musu asibiti, za su yi musu injin niƙa, irin wannan tuƙa-tuƙan na injin niƙa, za su yi musu rijiyoyi. Mu fa sai dai a tashi a masallaci, jama'a taimaka da tsummo kara. Kullum taimakon mu ya ƙare akan haɗa tsummo kara, mu haɗa tsumman da muka gama sawa mu loda a bayan a kori kura mu je mu raba. Haka ne, shine addinin namu. Sai mutum ya ga shi ya taimaki musulunci, sai ya je ya ɗauko ta tsohuwar rigarsa da ya shekara 3 baya iya sata, sai ya naɗo ya ce ga wannan abu nan. Wata rana da muka nemi taimako a Usman bin Affan, muna ce a taimaka za a kai wa maguzawa. Wallahi wasu kayan ga yaran nan suna cikin waɗanda suka haɗa kayan nan, wallahi wata rigar in aka kwance ta a leda ji za ka yi wani hamami ya doki nan ɗinka tukunna, yanda ka san za ka faɗi. Wasu fa sai dai mu zuba su a drum a ƙone su, wai fi sabilillahi wai aka kawo. Wata ta je ta kawo zaninta, ina jin haila ta yi a ciki, a tukuikuyi da jini da me da sauransu, kawai ta jefo shi a leda na fi sabilillahi ne. Wannan fa shine irin fi sabilillahi bahaushe. Yaushe za mu ci gaba? Ga masu kuɗaɗe muna gani da dukiyoyi, sai gina gidaje da hawa motoci masu bala'in tsada da auren jajayen mata da wane ne da wane ne. Duk inda mutum ya ga inda akwai jajayen mata can zai je auro ya kawo gida ya ajiye, amma baya iya aikin Allah. To ku sani cewa jihadi ɗin nan da aka faɗa akwai mujahadatun nafsi. Ibn al-Qayyim yayi ƙoƙari da wannan bayani, ya gane sirrin dan adam. Dan in baka yaƙi zuciyarka ɗin nan ba inda zaka. Kai da kake da datti a tattare da kai, ka ɗauki wata bindiga ka je ka harbuwa. Wa za ka je ka harba? Wa za ka je ka harba? Har yanzu ba ma iya riƙe masallatan mu fa. Har yanzu masallaci za mu zo mu gina, ba mu iya riƙe shi sai da bara, sai da roƙo. Galiban masallatan musulmi, na faɗa ina maimaita, galiban masallatanmu da irin sallah da muke yi wa Ubangiji musalla da bara muke haɗa shi. Amma gidajenmu fa da bara muke. Kowa rufe ido yake tara dukiyarsa miliyoyin kuɗi ya tamfatsa gida, amma wurin sallah fa sai da roƙo. Za ga masallaci iya ganin ka, amma in an lissafa 500,000 ɗin wancan ne, miliyan ɗin wannan ne, waye ɗin wannan ne, waye ɗin wannan da sauransu. Babu sacrifice. Wani ya ce a cikin dukiyar da na samu bari in yi masallatai guda kaza. Har yanzu nan muna zaune Larabawa ne suke turo mana kuɗi a gina masallaci. Har yanzu Balarabe zai zo a ɗauki hoton ƙauyuka mu sai a tura, sai fashe da kuka. Balarabe, subhanallah, hadhihi qarya afriqiya, wallahi subhanallah, yan uwa yan Afirka, kaza kaza kaza. Sai ce a gaya mai nawa ne za a gina masallaci guda ɗaya mai ɗaukar mutum 200 300, a gaya mai a turo kuɗin. In ma wanda aka turo kuɗin ba mai tsoron Allah ba ne, ya raba biyu, ya gina rabi ya cinye rabi shi ma. Na'am. Barin baku wani kissa. Kwanan nan wani balarabe ya zo daga Masar. Babban mutum ne, attajiri ne, babban malami ne. Muna alaka da shi. Ya zo ya kawo ziyara Najeriya, ya sauka a cikin waɗancan hotels ɗin manyan nan. Muka zo muna gaisawa da shi. Ya ce to, ya ce shi ya yi mamaki, ya ji an ce Najeriya akwai talauci. Na ce ƙwarai kuwa. Ya ce a'a. Ya ce ba jayayya za mu yi da kai ba, a'a. Ya ce tun da ya sauka a airport, motocin da yake gani a garinsu ma ba a hawan irinsu. Ya ce ni daga Misra nake, daga Masar. Ya ce amma wallahi motocin da nake gani a garin nan ana hawa, to da yawa mutanenmu a can masu hali ba sa iya hawansu. Ya za a ce mana kuna cikin talauci? Amma abin da ya ban mamaki yake faɗa, ya ce kuma sai na ga duk mutane a waje suke sallah. Ya ce sai in ga ana ta shimfiɗa a bakin titi, a bakin kwalta. Ya ce ainal masajid?
Ina masallatan? Yace sai in ga ɗan masallaci ɗan ƙarami, amma duk a waje ake sallah. Yace to kuma ga manya-manyan gidaje amma ba masallatai. Sai ce kai, anya kuna wa'azi kuwa? Na ce tab, wa'azi? Wallahi malam, wallahi tuhuma ni da shi muke wannan magana. Yace anya kuna yin abin da ya kamata na wa'azi kuwa? Yace to yaya za a yi hankali ya ɗauka mutane suna hawa motoci masu tsada irin waɗannan, ga gidaje na alfarma irin waɗannan, amma kuma ba su da wurin sallah? Ƙananan masallatai yawanci in za ka bi manyan titunan garin nan, in azahar ta yi duk ba a waje ake shimfiɗa ba. A inda an sayi wurare masu tsada an ɓare an yi masallatai, za ga mutane suna sallah a waje? Babu ne, ba su isa ba ne ba. Gaskiya ne abin da ya faɗa, gaskiya ne, gaskiya ne. Gidajenmu sun fi masallatanmu. Ya ce to ku masu kuɗinku ba su san muhimmancin gina masallaci ba ne? Wallahi al'azim ina gaya muku, ya zo da niyyar zai yi mashru'i, wato zai wani program na gina masallatai ne da yawa, tunda da an babba shi labari an gaya masa. Ya ce wallahi, ya ce ma al'asaf, a yi haƙuri, ya ce wallahi ba zan zuba kuɗi na a nan ba, gwanda in tafi Giniya ko in tafi Nijar ko in tafi Chadi, sun fi ku talauci. Na ce ka yi haƙuri akar makalla, zan ɗan shigar da kai wasu ƙauyuka a nan, nan fa birni ka zo fa. Ya ce ai kawai shi ai haƙuri kawai. Ya ce wannan in dai garin nan nan hake, in dai nan Kano Najeriya ne, to shi bai yadda ana yin talauci ba. In ko ana yi to malaman ba sa wa'azi. To yanzu wannan abin da aka faɗa ba haka ba ne? Galiban masallatan ba sa isan mu. Galiban masallatan juma'a a waje ake sallah, inda mana ta yi duk a ruwa ake sallah. Galiban masallatai na kasuwa ko na bakin kasuwa ko wasu unguwanni za ga a waje ake yin sallah, ba sa isa. Har masallacin nan ma da nake karatun nan yanzu, watakila na waje ma sun fi na cike yawa. To saboda mai ba a da halin da za a sayi yalwataccen wuri a ɓare. Nan Sudan za ka je ka ga masallaci, wallahi masallaci iya ganin ka gaba ɗaya mutanen duk suna ciki, suna cikin AC, suna cikin sanyi. In ka je sallar juma'a sai AC ya jiƙa ka sharkaf. Mu ba nan babu. To jama'a, wajahidu fillahi haqqa jihadihi ɗin nan akwai na aljihu. Eh, sati mai zuwa za mu yi bayani akai na aljihu. Jihadin nan na aljihu ne, kar wani ya ɗauka jihadi banda aljihu, akwai aljihu sai an bayar. Allah sa kuna ganewa. Abu na uku, ala da'wati ilai, jihadin nafsin nan ka yi da'awa, in ka yi ilimi ka yi aiki da ilimin, kuma ka yi kira zuwa ga wannan ilimin. Ya ce in ba haka ba kuwa, kana min alladhina yaktumuna ma anzalallah, wannan bawa ya shiga cikin masu ɓoye abin da Allah ya saukar. Kenan duk wanda ya zo ya saurari ilimi, ya saurari karatu, ana bin sa bashi kamar haka. Na farko dai an yadda ya yi ƙoƙari ya yaƙi ransa ya zo makaranta, to akwai buƙatar aiki kuma. Abu na biyu, ana buƙatar kira zuwa ga abin da ka sani. Dan abin da ka sani, je ka koya matarka, je ka koya abokinka, je gaya babanka, je gaya kaza ɗinka, ka sanar da shi, shi ma ya aiki da shi. Abu na huɗu, as-sabru ala mashaqi da'wati, yin haƙuri akan kunci na da'awa, kunci na da'awa, matsi na da'awa. Wannan kuma ba za ku gane ba, da'awa tana da wahala. Yawwa, tana da wahala. Na farko dai kafin a yi ta sai an tara ilimin. To in an tara ilimin kuma, in an zo karantar da mutane, lokacin za ka gane cewa lalle kiwon mutane yana da wahala sama da kiwon dabbobi. Don gwanda dabbobi in sun maka ba daidai ba za ka casa suka ba su kashi. To dan adam ya za ka yi da shi? Akwai abubuwa da za ka gani na ɓacin rai, ba yanda za ka yi sai dai ka yi haƙuri, ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, kuma gobe ma ka daɗa maimaitawa. In Allah ya taimake ka mutum ɗaya biyu suka cafka, to ka ci nasara. Ga abubuwan da ya kamata a yi wanda ya kamata ka yi ta bayani har maƙogwaronka ya bushe, amma mutanenka ba za su amsa ba. Wani abu ne a gabansu na daban. Da yawa yanzu mutane za a zo ana ta magana a taimaki addinin Allah, a taimaki musulunci, a taimaki al'umma, a taimaki da'awa. Wallahi mutum malam in ya zo wurin taimakon addini sai ya ɗauki 50,000 ya bayar. Amma in an je taron abokanai, taron siyasa, taron wasu jami'an gwamnati, za a gani a faɗa, wallahi sai ya ɗauki naira miliyan 200 ya bayar.
Duk muna da sunannakinsu, kuma duk muna da lissafinsu, kuma duk mun san su. Idan dai a taimakon addini ne, to ba za su bayar da yawa ba. Amma in wani abu ne wanda duniya za ta ji a faɗa, to nan za su iya sakin miliyan 100 kaza. Yanzu mutum ɗaya yakan iya samun wani jami'i ko wani gwamna ko wani shugaba ko wani minista, ita masa hidimomi na miliyoyi, ya masa hidimomi na miliyoyi, ya yi wa matansa hidimomi na miliyoyi, ya yi wa 'ya'yansa hidimomi na miliyoyi, saboda yana neman wata kwangila a wajensa ko yana neman wata shiga a wajensa. Amma wallahi a masallacin unguwarsu ba a iya tada inji janareto da asuba a yi sallah, amma zai iya zuwa ya kashe miliyan barkate akan wani. Don muna gani idan ya tashi hidimarsa ta neman wani abu, neman suna, ba abin da ba zai kashe ba. Mutane sun iya kashe kuɗi akan wasu abubuwa na daban, amma ba dai na addini ba. A ce har yanzu, har yanzu, har yanzu a wannan gari namu na Kano, da Allah ya mana arzikin masu arziki, ya mana arzikin masu mulki, masu sarauta, 'yan siyasa, a ce babu wani rantsatsen gidan marayu wanda a Afirka za a yi alfahari da shi, ginannen gida na a zo a gani, wanda gaba ɗaya 'ya'yan bayan Allah ne marayu, wanda ko gwamnati ta sponsoring ko masu kuɗi sponsoring, ana ɗaukan nauyin yaran nan, a koya musu karatu, a koya musu sana'a. In sun shekara 20, 20 da wani abu, a sa su a jami'a. In sun gama, a sama musu freedom saboda su marayu ne. Duk ba mu da shi. Garin nan karab kacab, sai 'yan ɗaiɗaiku a wancan ƙungiyar ana ɗan gida, akwai mutum biyar mai tan uku da sauransu. Ina tambayan ku yanzu, idan maraya, in mutum ya zama maraya a garin nan, wani gida za ka yi shi a Kano? Ba an ce ko da mai ka zo an fi ka ba? Wani gida za ka yi shi? Tambaya nake, ban sani ba, a ƙare ni. Yanzu ba mu da attajirin da zai iya samun tamfatsatsen guri ya gina shi duniya guda, ya ce wannan baitul yatama ne, a yi masa waƙafi, a yi masa tsari, a ɗauko yara 200, 300, 100 kaza, a taimaka musu. Allah ji kan Umarun Kwabo, ba dan ya rasu ba, na Sokoto, dattijan arziki. Ka je ka Sokoto ka ga abin da ya hidima wa marayu. Gida ne ya kai na miliyan barkate, ya fi miliyan 30 da kaza ko 60 da kaza. Ya ɗauka ya ba da shi, ya ce gaba ɗaya ya ba da shi, baya cikin gado, wannan duk na marayu ne. Makaranta ko iya ganin ka, ni ɗin nan na je taron da sarkin musulmi ya je wannan gurin, Dr. Mansur Sokoto, Allah ya saka masa alkhairi, ya yi ƙoƙari wajen taimaka wajen harkar marayun nan. Sokoto sun yi nisa akan harkar marayu, amma Kano fa, wallahi makaranta ne in ka ganta ka ce jami'a ce, duk ta marayu ce, hadda Qur'ani, karatun boko da waya da sauransu. Ga account ɗinsu a shaƙe da miliyoyin kuɗi, ana taimaka, duk 'ya'yan marayu ne, uniform ɗinsu iri ɗaya, su yi karatu da safe, duk 'ya'yan talakawa ne, da mazansu da matansu, duk marayu. Kana jin ko dan albarkacin wannan Allah bai zai yaye musu wani bala'in ba? To sun fi mu masu kuɗi ne ko sun fi mu fili ne? To mu ina namu? To ko a nan jihar Gombe, ko a nan Gombe akwai guri, Allah ya saka Malam Aminu Daurawa da alkhairi, shi ma yana nan bai rasu ba, ya yi ƙoƙari ya assasa alkhairi a jihar Gombe. Gidan marayu ne iya ganin ka, akawun ɗin marayun da Sheikh Aminu Daurawa ya assasa a jihar Gombe, wallahi malam kuɗin ba za su irgu ba, da kadarori da motoci. Kuma shi yayi, ya kira a can sun amsa, amma anan ya kira mutum nawa suka amsa? Wannan jihar Gombe ne. Ko yau ko gobe in ka ɗauki maraya ka kai, akwai inda za a kai shi, a bashi makwanci, a bashi abincin da zai ci, a ɗauki nauyin rayuwarsa, ya yi karatu, ya yi wasansa, kuma in ya gama a sama masa aiki, a sama masa sana'a. Suna da shi. Kun ji ɗaya? To ga na biyu, musulunci, gidan musulunci, gidan musulunta. Idan mutum ya musulunta a garin nan, ina za ka kai shi? Tambaya fa nake, a ƙare ni. Ina faɗa ne saboda ina ganin motoci masu yawa suna wucewa na attajirai da tafka-tafkan gidaje da masu kuɗi da masu hali. Yau in mutum ba garin musulunci ba ne nan, yau idan mutum ya musulunta a garin nan, a gaya mun tsayayyen gida guda ɗaya garanti wanda za ka ɗauke shi ka je ka miƙa shi ka ce wannan ɗan uwa ne musulunta, a taimaka masa, a bashi wurin kwana, a bashi abinci, a sama masa sana'a, a kai shi jami'a ya karatu, a kai shi kwaleji ya karatu. Ina ne? Babu. Hizba ne da suke su ma, tun da aka zo aka rage musu salarinsu da ɗan bukatan su, su ma suka daina yi. To ba za su iya yi ba. Ina gidan yake? Hizba da ko mota ba ta da shi, ko pickup ta ƙwarai ta yawo a gari ba ta da shi, sai yan bijilanti ne suke da shi. Hizba ba ta da shi.
Garin musulunci. Allah ka isar da saƙon nan ga inda ya kamata. Muna bakin ciki mu ga ɗan bijilanci, ɗan sanda, soja yana da sabuwar Hilux yana hawa yana zagaya, amma banda ɗan Hizba. A sai musu motoci a basu, kamar yadda 'yan sanda suke kashewa su ma a basu su hau su kashe. A duk aikin ƙasa ne, ko ba ka bane ba? To duk wani misalai ne nake buga muku irin ci baya da muke da shi a addini. Kuma mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya, mu daina yaudara kanmu, mu daina ce a mu musu ai mu waye masu kaza, mu din me. Sau da yawa mutum zai zo fasto, mun sha musuluntar da fasto daga Sabon Gari nan, nan Sabon Gari, no man's land, daga me a kawo mana fasto musuluntar da shi, wallahi ba inda za mu kai shi. Sai wa'azi, muna da bakin wa'azi tar tar tar, amma babu abu a ƙasa. Sai dai mu tura shi Kaduna. Kaduna kan Allah ya saka musu alkhairi, Kaduna suna da gida, a iya sanin mu suna da gida da suke da shi, ƙungiya guda na kula da waɗanda suka musulunta. Duk wanda ya musulunta za a kai shi, akwai workshop, akwai makaranta, akwai kaza, akwai kaza. Wai fin mu suka yi. Yanzu wani ya zo ya musulunta maka kai, ina za ka kai shi? Ka gaya mun. Gidan mai unguwa? Gidan dagaci? Ko gidan maliman? Sai mutum ya zo musulunta, sai a ɗauko maka da shi. Aka yi kalla, alhamdulillah mun samu karuwa. Ce a masha Allah, alhamdulillah, wallahi ya musulunta ne. Kai, abu ya kyau, ai kun ba shi kalma ko? Eh, alhamdulillah, abu ya kyau, alhamdulillah. Amma mala akwai dan bayani. Me ya bayani? Wallahi bai da wurin kwana ne, kuma dan abincin da zai ci shine nace bari in kawo shi gidan malam. Na sai an ji ah ya ka zo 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 zo. Shi malam ina zai samu kuɗin? Shi malam ina zai samu gida? Wani ya musuluntar da wani a Kantin Kwari fa. Duba nan Kantin Kwari fa, gidan miliyoyin kuɗi fa. Kantin Kwari gidan hada-hadar kuɗi fa. Suka musuluntar da shi daga Kantin Kwari, wai suka bugo mana shi a mota, wai suka kawo mana wai Gadon Kaya, wai a kai shi wajen malam wani. Na ce to ai kun riga kun gama da mu, kun ba shi kalmar, kun ɗebe ladan, to mu kuma yanzu me za mu masa? A sama masa wuri, a haɗa shi da yan uwa, ya rinka zuwa masallaci yana ganin mutane. Na ce je masallaci, ina zai kwanta? Ina zai ci abinci? In bai da lafiya wa zai kai shi asibiti? Ba mu da gidan maraya, ba mu da shi. A neman masa taimako a masallaci. Na ce ai talakawa ne suke zuwa su haɗu a masallacin nan, ba masu kuɗi ba ne. Da neman taimako a masallaci da neman taimako a Kantin Kwari, wanne aka fi tsammanin samun kuɗi? A Kantin Kwari gidan kuɗi. Masallaci ai ba gidan kuɗi ba ne. Masallacin da sai mutum ya ƙare talaucin sai zo ya zauna ma a sahun gaba to ta wa'azi bai ko kuma bai zai baka ba. Ka duba fikirar Bahaushe, ka tsallako da shi daga Kwari, ka tsallako da shi daga Singa, ka tsallako daga shi daga Sabon Gari, kuma wai ka ce wai a kawo shi wai masallacin unguwar ku wai a neman mai taimako, in ban da tsabar damsul basirati ba. To malam, waɗannan misalai ne kaɗan nake gaya muku da cewa wallahi azimu in muna so mu zama mujahidai na ƙwarai, to ga aikin jihadi nan yana nan a bayan ƙasa. Kuma ina baƙin ciki a matsayina na ɗan Kano, ina zaune a cikin Kano, waɗannan gidajen bamu da su. Rantsatsen gidan maraya, rantsatsen gidan waɗanda suka musulunta, rantsatsen gidan kaza babu. Yanzu duk wanda gidan ɗansa ubansa ya zama talaka, ko ya zama irin shan inna ɗin nan, ko ya zama irin shashashasha ɗin nan bai da hankali kaza kaza, ka san ina ake kai shi? Gidan yara ake kai shi. Zai in ya je yara su yi ta dukansa. Haka ne, mahaukata ne, wanda ya fi wani duka, kashi suke ba juna da daddare, kaje wayyo Allah wayyo, wani yana dukan wani. Amma da ƙungiyoyin addini da masu kuɗi da masu hali suna da wannan tsare-tsaren a filaye da kangaye da suke da shi, su gina su tsara, ya ka gani? Kuma babu albarka a rayuwa irin taimakon maraya. Wallahi duk al'ummar da suka sifanci da taimakawa maraya, wallahi za ta yi albarka. Kuma duk mai dukiyar da Allah ya taimake shi yana iya cire dukiyar sai taimakawa maraya, billahi alazim ina gaya muku alheri ya sauka a gare shi, ya sauka a gidan shi. Ya Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sanya mu cikin masu yin jihadi da taimakawa addinin Allah da dukiyar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.